إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya rama ya ba mu lafiya kuma ya ba mu ikon wato kammala azumin watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1600 1446. Ba wanda zai kai can cikin 1600 sun yawa. Allahu akbar. Sai dai yaya ko jikoki. Abinda Allah ya ba mu, Allah ya gafarta mana a cikinsa. Muna gode masa, muna kuma roƙonsa ya karɓa muna ibadojinmu. Ko yaushe aka yi ibada, musamman azumi, to ana so a biyo da addu'a, addu'a ta ce Allah ya karɓa. Taqabbalallahu minna wa minkum, idan ka haɗu da ɗan uwanka. Sannan tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala mu yawaita roƙonsa Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya karɓa. Saboda muna kurakurai da dama. Mutum zai aikata kuskure, zai aikata wani abubuwa wanda ba daidai ba. Cikin yin ibada ɗin akwai kuskure, kamar yadda muka sha faɗa, duk aikin da kake yi, idan akwai wani shugaba a wurinka ya baka, ka kawo, sai ka ya gyara maka. Ko ba haka ba? Sai an gyara maka duk wani aiki, duk wata sana'a da kake, ta rubutu ce, ta aikin hannu ne, ta aikin ƙarfi ne, sai dai ka samu mai gidanka ya gyara maka, wanda fi ka sani ya ce a gashi, domin ka iya da kyau, kai kuma ka koya ma wasu. To haka wannan ibada sai an karance ta, sai malamai sun koyar da ita kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya masa bai abin ya kawo gare mu yanzu. Sannan kowa sai ya zo ya koya a gaban malamai, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, sannan kuma mutum ya roƙi Allah ya karɓa mana. Saboda haka dan mun yi azumi ba shine kawai mu zo mu ƙi roƙon Allah cewa ya karɓa ba. An ce sahabbai, yarda Allah ta tabbata a gare su, sukan yi ta roƙon Allah ya karɓi azuminsu har watanni 6. Suna ta dagewa, ya Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Idan kuma watanni 6 ɗin suka rage zuwa ga Ramadan, kuma su rinƙa roƙon Allah, Allah ya nuna musu watan Ramadan. Ala ayi halin, duk ibadar da muke yi mu roƙi Allah ya karɓa mana ko yaushe. Kada mu yi tinƙaho da buga ƙirji da tabbaci cewa ai mu abin da muka yi karɓaɓɓe ne, ko kuma wani tun kai tsaye ma ya ba kanshi aljanna. Akwai masu ba kansu aljanna, ganin abubuwan da suke wai su sun cancanci aljanna. Kuma Allah ce illa ma rahimar Allah, sai wanda Allah ya yi wa rahama. Allah ya mana rahama. Wannan ita ce tunatarwa ta farko da nake so yi wa 'yan uwanmu da kaina Kamar da cewa mu gode wa Allah mun yi wannan azumi lafiya mun kare. Wasu da baka fara da su ba gama da su ba, wasu an gama da su nan take kuma kahin yau wasu sun rasu. Kamar yadda muke ji wani shehin malami na sunna ko Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a Bauchi, Allah ya masa rasuwa. Haka ne ko? Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. To kun ga an kammala watan da shi, amma kuma gashi ba ai sati ba Allah ya karɓe shi. To da dama wa'ansu sun rasu, wasu da ba a sani ba, wa'ansu wadda darajar su ba ta a sani ba anan, amma da dama an yi ta rasuwa. Eh, Allah ya ji kan duk wa'anda suka rasu. Muna gani a group group platform da ake tura ‘yan uwa musulmi suna ta rasuwa, maza da mata. Wannan shi ma duka wa'azi ne a gare mu cewa mu shirya koyaushe. Allah karɓe mu muna musulmi ya tace mu da imani. A bayan haka, ina so in tunatar da kaina ‘yan uwa musulmi abin da muka sani game da ranar Juma'a. Yau ranar Juma'a, Juma'a ce mai ɗimbin falala. Hadisi da aka karɓo daga Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu yawmin tula'at alaihi shamsu yawmul juma'a. Mafificin wuni wanda rana ta fita a gare shi shine na ranar Juma'a. Ma'ana a cikin mako ranar Juma'a ita ce shugabansu, ita ce mahi alkhairi. Shi yasa kuka yi ganin ita ce idi ta sati-sati, ranar da za a taru a yi sallar Juma'a ɗin a taru gaba ɗaya. Ya ce fihi kulika Adam, a cikin a ranar Juma'a ne Allah subhanahu wata'ala ya halitta Annabi Adam alaihi salam kakan. Wa fihi udkhila aljanna, a kuma wunin Juma'a ne Allah ya shigar da shi aljanna. Wa fihi wa khurija minha, kuma a runin Juma'a ne kuma aka fitar da shi. An san cewa farko Annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawwa alaihi salam da Allah ya halitta su a cikin aljanna suke, suna cikin aljanna. Sai da shaidan ya zo ya nuna musu ƙiyayya, ya ruɗe su, ya ce su ci wata itaciya wadda dama Allah ya ce wala ta qaraba hadhihi shajarata wa takuna min az-zalimin. Lokacin da ya halitta su ya ce amma fa kun ga bishiya ga ta can, ko kusa da ita kada ku yi. Amma shaidan da yake ado ne, maki ne gare su, shi an ce masa sujada ya ƙi musu, an ɗaukaka su, ya ce to sai ya fitar da su. Ya zo ya musu rantsuwa, ya ce kun ga wancan bishiya da Allah ya hana ku ce, to ya hana ku ne domin kada ku dawwama a cikin aljanna. Allahu akbar. Fadallahu ma bi gurur, sai ya ruɗe su, sai suka ci. Na lillahi wa inna ilaihi. Sai tsirecin su ya bayyana. Sai Allah ya ce me? Ya ce habidu min ha jami'a, ya ce ku fito daga ciki, sauka. Sai ina, sai a duniya, sai a ƙasa. To shine wannan hadisi yake magana. A cikin wannan juma'a aka halitta Annabi Adam alaihi salam, aka sa shi aljanna din, kuma a cikin wannan juma'a ne da ya ci wannan bishiya itaciya da shi da matarsa, kuma aka fitar da su aka kawo su duniya. Da kowa yana aljanna tun farko, amma haka Allah ya nufa, Allah ya sauke. Wanda duk ya aiki na aljanna kuma yau muka samu gafara, insha Allah za mu koma. Allah ya kai mu baki da. Wala taqumu sa'at illa yawmul juma'a. Sa'a tashin alkiyama, ranar da duniyar nan za ta kare, ba za ta kare ba sai ranar juma'a. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan. Ma'ana rana ce a wani hadisi da ya bayani cewa idan ranar juma'a ta tsaya, dukkan halittu da aljannu da dabbobi da tsuntsaye kowannensu hankalinsa na tashi cewa kowannan juma'a ce duniyar za ta kare, amma mutum ne kawai hankalinsa ba ya tashi. Wato la ayi halin wannan hadisi yana nuna falalar juma'a.
da abubuwa muhimmai wanda suka faru ciki da kuma wanda za su faru. Abin da ya rage cikin wayannan abubuwa shine tashin alkiyama. To bancin wannan, a cikin wannan ranar Juma'a akwai sa'a, wato wani lokaci yustajabu fihi du'a, wanda ake karɓa addu'a ciki. Malamai sun ce ko a lokacin da imamu yana kan mumbari ne ko kuma tsakanin la'asar zuwa magarib, Allahu alam. Amma dai akwai sa'a wanda duk musulmi ya tsaya na ta roƙon Allah, insha Allah za a karɓa. As-sadaqatu fihi khairun min as-sadaqati fi ghairi. Sadaka, a ba da sadaka ranar Juma'a, to tafi wato sadaka da ba sauran ranakun ba a cikin mako. Wato tana da muhimmanci ƙwarai sadaka ranar Juma'a. Annahu yawmu idin mutakarrarin kulli usbu'i. Cewa kuma daga cikin falalar wani Juma'a shine rana ce ta idi, ta ƙawa, ta zuwa a taru masallaci a saurari huɗubar liman. To idi ne kamar da ake idi irin na ƙaramar sallah da babbar sallah. Yana daga cikin wato shari'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam girmama wannan wuni, saboda wuni ne mai ɗaukaka wanda ake so a keɓance shi da ibada. Mustahabbi ne al-iksar fi zalika al-yawmi wa lailatin min as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. An so, wato mustahabi, mutum ya yawaita yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama a ranar Juma'a. Duk salatin da mutum yayi ɗaya, Allah zai bashi lada 10. In yayi 10, Allah zai bashi lada 100. In yayi 100, zai bashi 1000 haka. Kuma duk salatin da mutum yayi zai kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ana so a yawaita salati. Yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama sharaɗi ne ma a cikin addu'a. Za ka yi addu'a, ka yi salati, idan ka gama addu'a kuma ka yi salati. Wato kuma yana da kyau kuma mustahabi ne an ya ƙara imamu fajaral juma'ati bi suratil sajada wal insa. Wato ga limami wanda yake limanci, mustahabi ne gare shi ranar Juma'a sallar asuba, wato ya karanta surori guda biyu, suratul sajada da kuma suratul insan. Shi ma wannan mustahabi ne. Shi ma mustahabi ne al-igtisal, wanka ranar Juma'a. Mustahabi ne, ana so. Wanda ya mamaki ya ce an so a yi wanka, ya danganta daga yanayinka. Wani koron kafin ya same su ko su same su a garuruwansu, a ƙauyukansu, akwai wahala. Ba kamar nan birni da ake shan ruwa ba, ai wanka har a ba fulawowi, har a zubar da ruwa da aka ga dama, a zo ana goge ƙafafu. Wa'ansu idan ka ji kilomita ɗin da suke ya ƙauyuka su je su samu ruwa, sai ka yi mamaki. A Najeriya, ko ba mu san da wannan ba? Ruwa wasu na rijiya ne fa suke nema, sai sun yi tafiya mai nisa su je da dabbobinsu, da shanu da raƙuma da jakai da menene, a ɗauko ruwa a kawo. To kaga irin wannan suna cikin wata rayuwa. Yaushe suka sha ruwa, suka yi girki, suka yi wanki, suka yi wanka? So mu da muke cikin irin wannan ni'ima a birnin tarayya, mu gode wa Allah. Ba ƙaramin ni'ima ce ba da muke gani. Al-istihbabu at-tatayyub was-siwak wa libs al-ajmal al-siyab. Shi ma mustahabi ne, idan ka samu kai wanka, to ka sanya turare, kuma kai suwaki, aswaki, ka goge bakinka, haƙorinka da aswaki ko kuma da wannan makilin da aka sani, kuma ka sanya tufafi mafi kyau mai tsafta, ka wanke shi sosai, domin za ka zo cikin jama'a ko mala'iku za su halarta, kuma a wurin Allah ne muka zo. To yana da kyau mutum ya zamanto ya tsafta ya shigo masallaci. Kada mutum ya zo a ƙazance a masallaci, ba kyau. A gaban Allah ne aka zo, kuma ana bauta masa, ana neman gafararsa. Saboda haka sai a zo a cikin wannan hali da tsafta. Sannan ana so a takabir ila salatul juma'a, kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda aka sani za a je sallar idi ana Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Shi ma za ka yi wannan kabbara, kana Allahu akbar, kana girmama Allah. Ana so kuma al-ishtigal bis salati wa zikri wa qira'atil Qur'an hatta ya kharuja al-imam. Wato idan mutum ya zo masallaci, ana so kafin liman ya zo, wato ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa. Na farko da ka shigo, abin da zaka fara yi shine tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Kada ka shigo masallaci ka zauna kawai, ha da ka shigo ka fara raka'a biyu kafin ka zauna. Ko sallar juma'a ce ko ce irin sallah, in dai ka zo sunna ne, mustahabi ne mutum ya yi wa'annan rakawoyi guda biyu kafin ya zauna. Sannan da zikiri wa zikir, a zakar mun san su wanda ake ta yi, la ilaha illallah wa la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Suna da yawa a zakar ko ina. Kullum muna kira cewa a karanta Hisnul Muslim da Kitabul Azkar na Imam Nawawi, za a ga azkar azkar kala kala duka a karanta su. Sannan wa qira'atul Qur'anil Karim, da karatun Alqur'ani mai girma. Ana so musulmi ya karanta Alqur'ani ranar Juma'a, musamman ma Suratul Kahfi a karanta har lokacin da liman ya shigo, ka samu kai ta karatun Alkur'ani. In kuma an zo ana wa'azi, shi ma walillahi alhamdu fa'ida ce babba, ana faɗakar da mutane. Amma kafin liman ya zo, yana da kyau mutum ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, ko ya ta azkar, ko ya waita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ba dai ya zo ya zama banza ba kawai a masallaci yana gyangyaɗi yana angaje, ba shine ba. Sannan wujubul insat lil khutbati bima yuqalu fihi, wujub wato wajibcin al insat, shiru lokacin da Imam yake huɗu ba, shi wannan wajibi ne, ba wai musahabi ne ba, wajibi ne lokacin da Imam yake huɗu ba kowa ya shiru ya saurara, saboda huɗu ba rukuni ne daga cikin rukunan sallar juma'a, rukuni ne mutum ya saurara. Kada a zo Imam yana huɗu ba kai baka damu me yake faɗa ba, kana naka shagali ko kana karatu. A nan idan Imam ya zo, kamar yadda aka ce hatta ya kharjal Imam, duk wani abubuwa da ake yi, wa'azi ake yi, salati ake yi, karatu ake yi, zikiri ake yi, idan dai Imam ya shigo to fa zai rufe ya dakata domin an shiga sallah. Lokacin da Imam ya shigo, hatta mala'ikun rahama su ma za su rufe fayil ɗinsu yadda bayani ya gabata. Wato duk wanda yake shigowa masallaci suna rubuta shi gwargwadon lokacin da ya zo, darajar ladar da za a bashi. Wanda ya zo sa'a ta farko ga ladan girman ladarsa, wanda ya zo tsakiya, wanda ya zo ƙarshe, duk dai suna rubutawa. Kai ma Allah subhanahu wata'ala cikin ya sani ya gani, amma dai ya sa su ne aiki saboda a samu abin nan record, saboda a samu shaida tabbaci a rubuce cewa da wane da wane sun zo sallar juma'a kuma ga lokacin da suka zo. To idan Imamu ya zo, har da su za su rufe fayil, za su daina rubutun sunayen wanda suka zo. Duk wanda ya zo ya mi, duk wanda ya zo bayan liman ya mi, ya makara, ya makara, sunansa ba zai shiga ba. Kaga ashe yana da kyau, yana da muhimmanci mu rinka sammako mu zo masallaci tun kafin Imam ya zo. Ba wai baka da sallah ba, amma dai baka da cikin wayanda suka zo da wuri, Kai ka makara, ka zama late coma. Allah ya raba mu da makara ga harkar addini. A ko ina ka zo aka ce an rufe, ko taro ake wannan na duniya, ana zuwa ana zuwa, kabari shugaban taro ya zo, misali a ce shugaban ƙasa har kabari ya zo, ko gwamna har ya zo ya zauna, ko minista, me security za su yi? Za su rufe gate, za su rufe ƙofofi, ba wanda zai shigo. Domin a tsari na program of event an rubuta ga lokacin da kowa zai zo, ga lokacin da jama'a za su zo, ga lokacin da ministoci, 'yan majalisu, wane ne wane ne, kowa zai zo. Daga ƙarshe sai shugaban. To duka kuskura har ya zo ya shiga, kai ba zancen ka shigo. To haka ma wannan tsari na musulunci shine mafi tsari, shine ake ko. Duk wanda zai shigo masallaci ya shigo, mala'iku su rubuta shi yanzu. Amma da zarar Imamu ya shigo ya hau, shi kenan an rufe. Sai kana ganin ka zo masallacin din, amma ba ka cikin wayanda za a kaiwa Allah ce sun yi sallah. Allah ya sauke. Saboda haka ba ƙaramar hasara ce ba shigalta da mutane suke yi har Imamu ya zo. Wasu ba don komai suke wannan wai ba sa so su ji huɗu ba ta abin da za a faɗa ya shafe su. Ka je mutum da Allah masu. Ya za ka ce ba ka so ka je wa'azi don kada ka daina laifinka, don kada ka gyara? Kai ka fi da so kawai a zo ba a ce komai ba a wuce. Kuma ko karatun nan aka yi a bayyane ma baka san ma fasarar shi ba. Kuma an samu an ce a fasara ma mutane, a yi musu wa'azi abubuwan da suke faruwa, ko kuma a ja hankulansu domin mu zama nagari. Sai wani ce bari a shi kai baya son wani abu, shi ya fi da sosai ana iƙama sai ya shigo. Wani an tada sallah yana gudu ya zo ya samu raka'a ta ɗaya ko ta biyu. Kaga ba natsuwa. Da Allah mu yi ƙoƙari mu kauce ma irin wannan. Wato ana hasara mai yawa, ana hasara mai yawa. Na ɗaya dai mutum ya ji cewa sunansa baya ciki wanda za a kai ma Allah. Kaga ya aka ce hasara kenan. Allah ya kiyaye mu. Yana da kyau mu rinka sammako mu zo mu yi wannan. Saboda haka wajibi ne a saurara. A mustahabi ne ga liman ya karanta a cikin sallar juma'a, wato surori guda biyu, suratul juma'a da suratul munafiqun, ko sabbih isma rabbikal a'la, ko suratul gashiya, ko kuma in ba wannan ba duk abin da ya sawaka yayi. Faqra'u ma tayassara min alquran, mustahabi ne. Sannan ana so salat raka'atayn qabla an yajlisa, wannan mun faɗe sun farko cewa mutum ya raka'a biyu tun gabanin ya zauna idan ya shigo a masallaci, ko da kuma liman yana huɗu ba shi ma inda ya ka shigo a nan an yi rangwame cewa to ka yi rakawai ɗin nan biyu, ko da Imam yana huɗu ba ka shigo, kar ka zauna, ka yi wayannan raka'o'i. Sannan karahatu ifradi yawmul juma'a bi siyam wa lailatihi bi qiyam, wato an karhanta mutum ya keɓance ranar juma'a cewa shi baya azumi daga juma'a sai juma'a. A wannan makaruhi ne. Abinda aka sani azumi ko dai Litinin ko Alhamis, ko kuma ka yi yau gobe ka sha, jibi ka yi azumi, gata ka sha, haka dai. Saboda haka ko ya faɗo ranar juma'a, tunda abu ne wanda kake yi yayi daidai. Na fata an fahimta. Ko kuma domin an ce daren juma'a shine mafi fifikon dare, kuma ka ce ba ka ƙiyamun laili sai daren juma'a, shi ma wannan kuskure ne. Kowane dare ka tashi ka yi ƙiyamun laili, wannan yana da kyau ko yaushe. Sannan daga cikin wasu kurakurai da ake kuma ranar juma'a, babban kuskure da wasu ke saboda aikinsu ko saboda kasuwancinsu shine sai su ci gaba su ƙi zuwa sallar juma'a ba tare da wani dalili ba, kawai saboda aikinsu. Wannan kuskure ne. Ba wata doka ko wani kasuwanci da yake hana mutum ya zo abin nan. Asali ma Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada dukiyoyinku Da 'ya'yanku su hana ku zuwa zikirin Allah. Kuma Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Idan aka yi kiran sallah ranar juma'a, a yi gaugawa a tafi, a bar kasuwancin da ake ko menene. Sannan yana da kyau lokacin da ake huɗuba duk wani wasa mutum ya daina shi, ya saurara kawai. Wani ciniki da saye da sayarwa a daina shi, shine wazarul bai'a. Sannan ba a so kuma ka zo makarshe ka tada wani kai ka zauna wurinsa, ko ka zo makarshe ka ce sai ka zo sahun gaba ka taka wannan ka dawo ka faɗa wannan, duk baya da kyau a cikin shi. Saboda haka a taƙaice Imamu ya zo, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladisa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Idan aka ji kurakurai kuma mu ala ayi halin masu kuskure ne, sai a gaya mu sai mu gyara. Da azumin mu da itikafin mu da karatun mu da sauran duk ibadar da muka yi Allah ya karɓa mana. Musulmi wanda suka rasu tun daga kakannin mu Adam alaihi salam har zuwa yau, Allah ya musu rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.